الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun tsaya a karatunmu na sira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shafi na 25 za mu tashi daidai wafatu walidu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ummuhu wa jadduhu. Wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko wafatin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ummuhu da mahaifiyarsa, wa jadduhu da kakansa. Malam ya ce wa mata abuhu Abdullahi bin Abdul Muttalib wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qad ata lahu 28 shahran. Mata abuhu, mahaifinsa ya rasu, Abdullahi bin Abdul Muttalib. Kamar yadda muka sani, sunan mahaifinsa Abdullahi dan Abdul Muttalibi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance qad ata lahu 28 shahran, yana ɗan shekara 28 a rayuwarsa, yana ɗan wata 28 a rayuwarsa, watanni 28 shine shekara 2 da wata 2 kenan ko? Wata 28, shekara 2 da wata 2. To a wannan ruwaya kenan. Maganganun suna da yawa na malamai. Wannan na farko an ce wa mata abuhu, mahaifinsa ya bar duniya. Wa mata abuhu Abdullahi bin Abdul Muttalib wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad ata lahu 28 shahran, yana dan watanni 28, shekara 2 da wata 2 kenan. Kauli na farko. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce mata abuhu, mahaifinsa ya rasu, wa huwa Ibnu sab'ata ashhurin, yana dan wata 7 a rayuwarsa, watansa 7 a duniya mahaifinsa ya rasu. Kun ji kauli na biyu kenan ko? Kauli na uku, wa mata wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suke cewa mata abuhu, mahaifinsa ya rasu, fi darin Nabiga, a wani gida da ake cewa Darun Nabiga, wa huwa hamlun, Annabi sallallahu alaihi wasallama ma yana ciki ba a haife shi ba. Kun ji kauli na uku. Wakila mata bil Abwa'i, wasu kuma suke cewa cikin malamai ya mutu ne a Abwa'i, inda mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ma ta bar duniya, baina Makka wa Madina, tsakanin garin Makka da Madina, wani gari ne da ake kira da Al'abwa'i. Kun ji kauli na nawa kenan? Huɗu. Kauli na huɗu, ɗaya, biyu, huɗu. Na'am. Wa qala Abu Abdullahi Zubair bin al-Bakkar az-Zubairi tuwfi Abdullahi bin Abdul Muttalib bil Madinati wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ibn shahrayn. Shi kuma Abu Abdullahi Zubair bin al-Bakkar az-Zubairi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mahaifinsa ya bar duniya, ya bar duniya ne a garin Madina. Annabi lokacin sallallahu alaihi wa sallama yana dan wata 2 da haihuwarsa. Kauli na nawa kenan? Na biyar go. Wa matat ummuhu, mahaifiyarsa ita ma ta rasu, wa huwa Ibnu arba'i sinin, yana dan shekara 4. Kauli ita ma na farko ana ta kenan. Wa mata jadduhu Abdul Muttalib wa huwa Ibnu 8 sinin. Jadduhu, kakansa, shi ma ya bar duniya lokacin Annabi yana ɗan shekara 8. Wakila matat ummuhu, a wani kaulin kuma kauli na shida kenan, mahaifiyarsa ta rasu, wa huwa Ibnu 6 sinin, Annabi yana ɗan shekara 6. To za mu ji abin da malamai suka ci a nan da aka faɗi wayannan akwal ɗin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifinsa a ƙauli na farko ya mutu Annabi yana ɗan wata 28 a duniya, an haife shi kenan ko shekara 2 da wata 2. Ƙauli na biyu na malamai suka ce ya mutu, mahaifinsa ya mutu lokacin Annabi yana ɗan wata 7 a rayuwarsa, an haife shi yana ɗan wata 7. A wani ƙaulin na malamai suka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mahaifinsa ya rasu lokacin Annabi yana ciki ma ba a haife shi ba. Wannan shine ƙauli wanda ya fi rajihi wajen malamai. Ƙauli na huɗu suka ce yana ɗan mai wata 2, Annabi yana ɗan wata 2 a rayuwarsa mahaifinsa ya rasu. To a nan malamai da yawa sun yi magana cewa meye ƙaulin raje a cikin wannan akwal ɗin wajen guda biyar ko huɗu na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a wane yanayi mahaifinsa yake. Abinda sahihan hadisai suka nuna cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama maraya, yatiman ko shine ake cewa yatimal abuwaini, maraya na iyaye guda biyu. Kafin a haife shi mahaifinsa ya rasu, bayan an haife shi kuma mahaifiyarsa ta rasu ne yana ɗan shekara 6. Kuma ƙa'ida a musulunci, wanda ya rasa mahaifi yana ƙarami bai balaga ba shine maraya, amma ka rasa mahaifiya ba maraya sunanka ba. Amma sai Allah ya kadarta a dabbobi, su kuma idan sun rasa uwa ne shine dabba ta zama marainiya. Saboda idan an ce ka kwakulo babansa, kai ma baka san ta inda zaka fara ba, amma ka san uwar, shi ma bai sani ba kansa, tunda za ta iya haihuwar ɗan ya kai munzalin girma kuma shi ma ya haifi ƙaninsa da ita. To dabba kenan. Shi sa shi ita dabba idan uwar ta mutu yana ƙarami to shi ne maraya. Shi kuma ɗan adam idan mahaifin ya mutu yana ƙarami bai balaga ba shi ne maraya. Amma idan uwa ta bar duniya to ya rasa dai wani ginshiki a rayuwarsa, amma bai shiga maraici ba a musulunci, saboda manzila da kuma daraja irin ta uba. Dan uba shine mai shawuya ko shine wuya, shine baya goya marayu. To da ya faɗi gida ya faɗi, za a ga gida ƙerarre gyararre mai kyau, da mai gidan ya faɗi sai ka ga fulawar gidan ta fara yamushewa, kaga ƙofar gidan ya fara dauɗa da datti, kaga yaran gidan su ma an fara canza musu halitta. Da wani yayi wuya yayi ciki, kaga ya fara motsewa, yanzu ba rufai da ba abubuwa sai dai abin da aka samu. To haka uwar gidan kwana biyu ita ma ka ganta ta fita hayyacinta, ta fara sa takalma a baibai, saboda me? Da tana raina abin da ake bata, yanzu kuma ta gane ci eh lalle gaskiya Allah da girma yake, ashe wane yana ƙoƙari. Akwai wadda mai gidan ya mutu, ta ce ita bala'in da ta fuskanta na farko shine rufe gida da daddare. Eh, rufe gida da daddare. Ta ce ashe baban su wane yana aiki kullum sai ya jira kowa ya dawo ya tabbatar ba zai bacci ba, sannan ya je ya rufe gida ya sa sakata. Ta ce to ita wannan abin ya fi ci mata rai akan komai ma, sai ta jira kowa ya dawo sannan ta tabbatar ta sa ido an rufe gida, da ko baccinta za ta yi wa ruwanta. Ya ce ashe dai mai gida aikin salatu addu wala tuhsa, aikin mai gida ba zai lissafu ba. Kamar ni'imar da Allah ya mana ne ko, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haka ni'imar da Allah ya yi wa mata da 'ya'ya a cikin gida, wasu da yawa ba sa ganewa sai ran da Allah ya ɗau abinsa. Ana raina abincin da yake kawowa, ana raina suturar da yake kawowa, ana raina komai, magani ana ganin baya siyan ingantacce, waye waye waye, sai ran da ya bar duniya a ga ba mata wannan ake ba, abin da za a ci komai lalacewarsa ba fa mai kyau ma ake nema, a dai samu a kau da yunwa. Sannan kuma da ci yara ku yi wa babanku addu'a, a yi hawaye a ce to Allah ya ji kansa, da kuma kullum faɗa suke da ita. To Allah ya shirya mana. To don haka Wayannan su ne aqwal. Inda aka ce wa qala ba'duhum mata abuhu fi darin Nabiga, mahaifin Annabi ya mutu a wani gida da ake kira Darun Nabiga. Shi wannan Nabigar sunansa Qais bin Abdullah, yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya fi shahara da Annabigatul Ja'adi, wato ya rayu a jahiliya ya kuma rayu a musulunci. Malamai suka ci ya shekara 100 a rayuwarsa, shekararsa 100 cib ya bar duniya. Sannan yana cikin manyan mawaka na Larabawa a nan lokacin. Sannan Darun Nabiga a garin Makka, yana da gida a Makka, yana da gida a Madina. Bayan hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, ya biyo shi zuwa ina? Madina. To a wannan lokacin Darun Nabiga gida ne wanda yake baitu sharafin wa mali, gida ne wanda yake na ɗaukaka, mutum ne mai kuɗi mai karamci. Duk wani babba da ya isa a garin Makka, gidan Nabiga Alja'adi ake zuwa, Kais bin Abdullah. Za a je a ci a sha a hira, kamar ya zama wani dandali ne da duk wanda ya isa zai je ya zauna a ci a sha, duk abin da kake so za ka same shi, kuma da karramawa. To a wani lokacin, a wannan ruwaya da aka ce baban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya yana Darun Nabiga, ana wannan zaman na tattaunawa da cin abinci da hirar da ake yi na ɗebe kewa, a nan Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Wasu kuma suka ce a inda Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Abuwa'i, baladun baina Makka wa Madina, a nan shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. To amma dai magana mafi rinjaye, Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifinsa ya bar duniya, kawai abin da sahihan hadisai suka nuna mana yana ciki babu a haife shi ba, an kusa haihuwarsa. To don haka bayan an haife shi kuma mahaifiyarsa ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsa, kaiwa da komowarsa. To inda aka ce mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, nan ma akwai akwal na malamai har guda huɗu. Da aka ce ta mutu yana ɗan shekara 4, wasu suka ce ta mutu, kakansa ya mutu yana ɗan shekara 8 ko? Sannan a wani kaulin aka ce ta mutu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara nawa? 6. Wannan shine muka ce shine qaulul asah athabit min al ulama, shine kauli wanda yake ingantacce tabbatacce daga malamai, cewa mahaifiyar Annabi ta mutu yana ɗan shekara 6 a rayuwarsa. Kaga ya zama cikakken maraya, ba mahaifi ba mahaifiya, shi sa ya sha gwagwarmaya a rayuwa, ya sha wahala matuƙa gaya. To da haka cikin malaman da suka tafi akan rajihin cewa mahaifiyar Annabi ta mutu yana ɗan shekara 6, na farko akwai Ibn Ishaq wanda ake cewa Muhammad bin Ishaq al-Madani. A littafinsa Asiran Nabawiyya shi ma ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6. Kauli na biyu akwai Ibn Hisham wanda ake kirari da ko sunansa Abdulmalik bin Hisham, shi ma Asiran Nabawiyya tasa tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo cewa Annabi yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Kauli na uku Ibn Sa'ad wanda sunansa Muhammad bin Sa'ad al-Basri al-Baghdadi, shi ma ya kawo a littafinsa At-Tabaqatul Kubra cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta bar duniya. Kauli na huɗu Ibn Kathir wanda sunansa Ismail bin Umar bin Kathir al-Qurashi al-Basri thumma ad-Dimashqi. Ibn Kathir wanda kowa ya san shi da tafsirinsa, akwai littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. To da haka mun tattara aqwal ɗin gu ɗaya, kawai abin da za mu riƙa shine wanda malamai suka fi tabbatarwa, mahaifin Annabi ya mutu Annabi yana ciki ma ba a haife shi ba, kawai mu tsaya iyana. Mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6. Daga nan lokacin da mahaifiyarsa ta rasu a Abuwa'i, wace ce ta ɗaurainansa? Ita cewa Aminatu bintu Wahab ko ta ɗaurainan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta dawo da shi cikin garin Makka, ta ci gaba da ɗawainiya da shi ko rida'atu.
Shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suwaye suka shayar da shi? Wa arda'atu sallallahu alaihi wasallama Thuwaibatu jariyatu Abi Lahbin, wadda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce Thuwaiba, wadda ake kira da Suwaiba, jariyatu Abi Lahbin, wato baiwa ce ta Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan yana cikin baffanin manzo sallallahu alaihi wasallama ko, wanda kafin zuwan musulunci ya yi wa Annabi hidima, amma lokacin da aka aiko Annabi da risala, sai kuma ba wanda yake adawa da shi duk duniya irin Abu Lahab yake adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane a dutsen Safa, yana musu wa'azi da jawo hankalinsu na su karɓi musulunci, su yarda da Allah, su yarda shi manzo ne. Abu Lahab yana zuwa wajen taron mutanen Ƙuraishawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara yake musu nasiha akan su karɓi addini. Abu Lahab yana zuwa sai ya ce, taballaka ya Muhammad, asara da halaka ta tabbata a kanka da tsinuwa. Alihaza jama'atana, shin dan haka ne ka haɗa mu a nan gurin, dan ka sauka daga addinin iyaye da kakanni? Sai Allah ta'ala saboda wannan dalilin sai ya saukar da suratul Masadi ko, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Allah sai tsine masa albarka, da shi da matarsa suke haɗaka, haɗin gwiwa wajen cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da neman halaka shi. Sai Allah da yawa Annabi fata na tsinuwa da halaka, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da aya sukutum da guda, ya ce ba Annabi ne halakakke tsinanne ba, kai ne da kai da matarka. Sai ya ce tabbat yada abi lahabin watab, hannayen Abu Lahab da shi kansa sun halaka, Allah ya tsine musu albarka. Ko tabbat yada abi lahabin watab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ta'ala ya ce ma aghna anhu maluhu, da shi da dukiyarsa, wa ma kasab, ba abin da ta tara musu, dukiyarsa ba abin da ta amfane shi da shi sai hasara. Mutum ne mai dukiya, akwai kuɗi, akwai ji da kai, da haka ya taimaki Annabi farko, amma da aka zo da risala kuma ya yaƙi Annabi, duk duniya ba wanda ya yaƙe shi irinsa, kuma baffansa ne a haka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahalar risala, saboda danginsa ne suka fara yaƙarsa, kamar yadda daman Waraqat bin Nawfal ya gaya masa cewa danginka da mutanen Qurayshawa na garin Makka su za su fara yaƙarka akan abin da ka zo da shi na gaskiya. Sai ya ce za a samu waɗanda za su yaƙe ni akan wannan risalar kuma su fidda ni daga gari na. Waraka ya ce mai me, ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi ba a yaƙe shi an yi adawa da shi ba. Ya ce dama ina raye in ga lokacin da hakan za ta faru. To gashi su Abu Lahab su ne dangin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma su suke yaƙarsa. Kamar yadda Annabi Musa, ai Ƙaruna yana cikin baffaninsa shi ma, kuma da shi aka haɗa kai aka yaƙe shi ko? Shi sa Allah ta'ala ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa, yana cikin tawaga Annabi Musa, ‘yan kusa da shi ne, fa baga alaihi, amma yayi ɗagawa, yayi jayayya da Annabi Musa, ya yaƙe shi. Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usba ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Allah da kansa ya ce duk duniya ba wanda muka ba kuɗi irin Ƙaruna, mun ba shi taskoki na arziki, amma maimakon ya amfani da wannan damar ya samu aljanna ya taimaki addini, a'a sai ya yaƙi annabin zamaninsa, ya haɗa kai da wa da Fir'auna. To don haka dai a taƙaice Abu Lahab, Allah ta'ala ya ce wa imra'atuhu hammalatal hatab, da shi da matarsa za su zama wani makamashi ne, itace na wuta, da su za a iza ‘yan wuta a rura wuta da su. Subhanallah. Wutan nan da ita da kanta neman tsari take da kanta, wutar da kanta ta je gaban Ubangiji ta ce ya Rasul, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka nema mun tsari akan kaina, saboda sashi na na cin sashi. Ita wutar fa da kanta, saboda musibar da take cikinta. Allah ta'ala ya ce to bari mu baki numfasawa sau biyu don ki riƙa samun sauƙi. Sai ba ta numfashi sau biyu a shekara. Lokacin hunturin sanyi numfashi jahannama ta yi don ta samu sauƙin zafin da ke cikinta. Lokacin hunturin zafi numfashi ta yi saboda ta samu sauƙin zafin da ke cikinta, saboda in ba haka ba sai sashi ya cinye sashi, ya halaka sashi. To kuma Allah ta'ala ya ce makamashin wuta shine mai ɗan adam da duwar watsu da aljanu. To ba ma ji tsoron Allah akan wannan ba, ba ma nemi tsarin Allah akan wannan ba. Da Allah ta'ala ya tashi ni'ima ga al'umma sai ya ce mi wutar tana da ƙofofi nawa? Bakwai. Aljanna kuma tana da ƙofofi takwas, saboda rahama da ni'imar Allah subhanahu wata'ala. To da haka shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari, ka yi aikin da kuma ka yi addu'a, kuma ka dogara akan wannan aikin, lalle dan Allah kake, dan ka kuɓuta daga wannan azabar. Ranar ba ta wasa bace. Yau mai firrul mar'u min akhihi. Eh, kana ganin dan uwanka ka gudu, kar ma ya ganka, la'alla akwai wasu haƙoƙi da suka makale. Wa ummihi wa abihi, mutum zai guji mahaifiyarsa da babansa a wannan ranar. Duk ƙaunar da take tsakaninku, in baka da lafiya hankalinta ya tashi. Duk girmanka, in shekarar ka 100, in ka je gaban mahaifiyarka har yanzu a yaro take ganinka, tana tausayinka, duk kuɗinka tausayinka take. Amma wannan ranar gudu za ta yi ta baka, ba ka so ka ganta, ba ta so ta ganka, saboda ranar ba taimako, ba sanayya, sai an sha. Shi sa wa sahibatihi wa bani, Allah ya ce matarka da 'ya'yanka duk yanda kake ƙaunarsu za ka gudu su gudu ne in ka gansu. La'alla Allah ya yalwata ma ka kuntata rayuwarsu, da ka gansu sai gudu, kar su sha ƙoka su ce haƙoƙinmu bai kai mu makaranta ba, yana kuma da hali, bai yi mana tufafi ba, yana kuma da hali, ya bar uwanmu tana ta wahala, don haka haƙƙinmu muke nema. Kuma duk inda mutum ya tafi sai sun shaƙo shi sun zo gaban Allah dai da shi. Allah haƙƙinmu. To shi sa ba wanda zai shiga aljanna in ba da rahamar Allah subhanahu wataala ba, yawan aiki ba. Allah ya mana rahama. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda Allah zai duba ya ce daga nan zuwa in yi wani haka ba ka so a wai daga nan zuwa haka su tafi aljanna ba hisa ko ke yi haka. Yau wato kaji mala ya ce daga nan zai da Allah zai datsi mutane ya ce daga nan haka gaba ɗaya ku tafi aljanna ba hisabi. Allah ya sa mu dace. Akwai wanda kuma Allah zai kira su ya ce ku matso ɗaya bayan ɗaya. Ka san kai tsaya a duniya, eh, kai kaza na rufe, kai kaza ana ganin ka mutumin kirki a duniya, eh, to akwai abin da ka taɓa yi wanda na karɓe shi na yadda da shi, nan ma na yafe, na rufe duk wancan abubuwan dan a ganka a mutumin kirki, tafi aljanna. Duk Allah ya sa muna cikin irin waɗannan. Akwai wanda kuma Allah zai kira ya ce to a gaban jama'a ɗaga shi, ce ku ɗaga shi, a ce wannan shine wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, duk duniya wanda ya san ka ya san wane ne. A ce to yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, dan kana da abin da zai kare ma wannan? A ce to ku zuhu, ku kama shi. Haka za a ce mala'iku. Allah yana faɗa kuma za su danƙe shi. Fagulluhu, ku ɗaɗɗaure shi, sun maljahima sallu, ku jefa shi jahannama. Kuma duk wanda za a sa a jahannama da fuskarsa za a kifa a wutar, inda ma zai fi dahuwa yadda ya kamata. Allah ya tsare mu daga wannan dahuwa. Malam muna da aiki. Eh, kullum na faɗa bai zo ba kuma bai huce ba. Wanda mala'ika ya zo ya tsaya a kansa to shi aikinsa fa ya ƙare. Tun daga nan ya san wuta ce ko aljanna, ba sai an zara ran ba, da mala'ikun sun zo da ya san makomarsa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya ga mala'iku da farar shiga sun tunkaro inda yake, to wannan hani Allahu, ana masa murna da farin ciki, Allah ya tabbatar da shi.
Ya karɓa aikinsa. Amma in ya gansu da bakar shiga, shi sa ko a duniya an ga mutum ya sako baƙaƙen kaya tumu-tumu, baƙar riga, baƙin wando, baƙar hula, baƙin agogo, baƙin takalmi, ga kuma fuskar irin tamu baƙa, ko ya ce to wannan subhanallah, ai an ko kenan wannan ya kawai zai wuta ko. To daman tufafin aljanna manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wani iri ne? Fararen tufafi ne da kuma kwarra ko, saboda aljanna Allah ya ƙawata ta da ado na fari da kore ne a cikinta. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake son farin tufafi. Zaka tara wani a rayuwarsa gaba ɗaya ba shi da tufafi in ba fararen kaya ba, amma nan sai kana da kuɗin wanki ko to kana talaka kai ta ɗinka farin kaya, da ka ɗinka kai awa 2 ana yi ƙura yiwu yiwu sai wanki. To kaga ina zan je ruwan nan malam, Allah dai ya samu dace. Don haka lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo, idan ya rage saura 'yan mintuna ko sakanni ko awanni ko watanni, za a hararo inda mutum yake. Wani tun daga nan ya fara rashin lafiya kenan. Sai ka ji an ce shekararsa kaza ba magana ba tashi ba waye ba waye. Kawai Allah ya sa an hararo inda yake, kawai ganin wannan alamun da ya yi shi ba zai iya bayani ba ga abin da ya gani. To amma lokaci ya taho, da ya rage saura 'yan awanni, mala'ikun rahama in Allah ya karɓe shi ya karɓi aikinsa, su za su zo sai su kewaye shi. Hukuna nan kuna ta a samun oxygen a yi waye, shi ko yana kallon abin da yake kallo. Sun zo sun kewaye shi tun kafin oga ya zo. Ai tawaga ce Allah yake turowa duk ran da za a cire. Idan suka zo za su zauna su kewaye shi su riƙa kai haƙuri, kai farin ciki, kai murna, yau za ka koma ga Ubangijinka da ya yi ka yake ƙaunarka fiye da kowa. Zai canza ma gidan da ya fi naka, zai canza ma matar da ta fi taka, zai canza ma dukkan wani alkhairi da ya fi naka na duniya. Da haka kwantar da hankalinka, Allah ya karɓa ikinka. Daga nan hankalinsa zai kwanta. Gogan na zuwa, wa kenan? Azra'ilu ko? Ai kaga ana sa wa 'ya'ya Jibril ko? Kaga an ce ya sunan na ce Jibril aka sa mai. Baka taba ji wanda ya ce an sa wa ɗansa mai Azra'ilu ba? Ba daɗi, gamuwar ba kyau. Eh, in aka ce Azra'ilu ai sai gudu. Kuma baka taba ji an ce Israfil ba ko? Eh, saboda shi ma in yayi busa duniya ta ƙare. Har yanzu yana nan ya kafa, jira yake Allah ya bashi umarni ya busa. Kawai aikinsa kenan. An bashi kawan. Da ya busa duk duniya kowa sai ya ji a kunnensa, duk wanda bai mutu ba. Kuma da ka ji wannan busar a duk me kake a ko ina kake faɗuwa za ka yi kawai ka mutu. Sai ya zama duniya kam, hatta tsuntsaye da wannan kyankyasai da kiyasai da waye duk sai sun ji wannan busar. Kwaya ɗaya zai kowa sai ya mutu, duniya ba motsin kowa. Sai an ɗau shekaru da dama, sai Allah ta'ala ya ce ai busa ta biyu. To a nan lokacin kuma kowa zai tashi, da wanda ya shekara miliyan a ƙasa, da wanda ya shekara 2, da wanda ya mutu yau, duk za a tashi. Kowa zai ga kamar bacci kawai aka yi aka tashi. Amma da an tashi, ai shine Allah ta'ala ya ce iza zulzilatil ard zilzala. Idan aka girgiza ƙasa girgizawa, ita ma Allah zai sa mala'iku su kama ta, su girgiza ta. Wa akhrajatul ardu athqalaha, sai ƙasa ta fito da duk ma'adanan da ta haɗiya, mutane da duk dabbobi da suka mutu aka binne, duk ta watsa kowa. Kawai sai dai mutum ya tsinci kansa yayi sama ya dire akan kafarsa, ya ce wannan wani bala'i ne. Wa qala al insan mala, mutum zai ce wannan wani irin masifa ce za ta faru. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, sai Allah ya ce ita ce ranar da ake ta baka labari a duniya. Bi anna rabbaka awhalaha, yau ranar ta Ubangiji ce, ba wanda ya isa da ita sai shi. To wannan ranar kowa zai ce eh gaskiya yau fa akwai bala'i. Duk imaninka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kaga tashin hankalin wannan rana, sai dai Allah ya kuɓutar da kai ya zo ma da shi da sauƙi, to kai zaka samu sauƙi. Kamar ƙetare siraɗi ne ko? Idan aka zo za a yi hisabi, jahannama za a jawo a aji. Mala'ikun da za su jawo ta mala'iku ne 70,000, suna janta tana jansu.
Allah ya siffanta mala'ikun ya ce wani yana da fuka-fukai nawa? Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Wasu suna da biyu, wasu suna da uku, wasu suna da huɗu. Allah ya ce muna ƙara wa mala'ikun nan adadin fuka-fukai wanda mu kaɗai muka san yawansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika ɗaya da zai buɗe fuka-fuki ɗaya sai ya tokar hasken da yake cikin duniya, kowa ba zai ga haske ba saboda girma da faɗi na fuka-fukin da girman mala'ika. Amma irinsu 70,000 za su jawo wuta saboda ruguginta da ihunta tana jansu su 70,000, ba fa mutum ba, mala'ika, wanda Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Idan Allah ya ba su umarni ya ce su ta dukan mutum, to fa ba sa saba, ba sa ji, ba sa gani. In aka ce ku lallaba wannan ku kai shi aljanna, to ba wata uwa da tafi su iya tarerayar mutum su kai shi aljanna. Amma irin su 70,000 za su ja wutar a kawo ta filin hisabi, sai a shimfiɗa siraɗi, siriri ne mai kaifi. Malamai suke siffanta shi da mai ya fi gashin ido siranta. Ka ciro gashin idonka kai haka gaga za ka gan shi, inda idonka ba mai ƙwarin gaske ba ne, ko haka kai ba za ka gan shi ba. To haka za a sa a kan wuta a shimfiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gani a aljanna ko wuta sai da ya biyo tana, kowa sai ya bi. Kana jin azabar yadda take kawo cafka, Allah yake tsiratar da masu imani kawai. In ta kawo cafka, annabi ya ce in mutum mai cin amana ne, mai yanke zumunci, da ta kawo za ta haɗe shi su kasa, shikenan shi an gama da labarinsa. Annabi yake cewa akwai wanda za su wuce kamar tsuntsaye, sai ma sun wuce su riƙa cewa wai ina siraɗin da ake ta bayani a duniya, ce ai da ba ku wuce ba, da ba ku isa ku zo nan ba. Wasu za su wuce kamar akan dawakai, wasu za su wuce da sassarfa suna zuwa su tsallake kawai, wasu za su zo da jan ciki ne, siraɗin na yankarsu, suna neman zamewa, suna kamawa da kyar za su samu su sha. Wannan su ne sun ma'amanu sun makafar, yau su yi aikin kirki, gobe su yi aikin tsiya, da kyar dai aka samu aikin ya yi balansin, an dai sha da kyar na sha ya fi da kyar aka kama ni ko? To Allah ya tsallakar da mu, Allah ya amintar da mu, muna da aiki. Kwanciyar kabari kawai mala. Abu Huraira wata rana ya zo cutar ajali, aka yana kuka, aka ce yaya kai da ka zauna da annabi ka rawaito hadisai fiye da kowa, kana da alkhairai masu yawa, kuma ka kama kuka don za ka bar duniya, ai kamata ya ka gode wa Allah. Sai ce duk ba wannan yake wa kuka ba, wata tafiya ce mai nisa yau za ta same shi, bai san ranar da za ta ƙare ba. Aka ce mai wace irin tafiya ce wannan? Ya ce kwanciyar kabari. Ka iya shekara 100, ba yanzu muke cewa na biga ya shekara 100 a duniya ba, ka iya shekara 100, a shekara miliyan kuma ba ta da kiyamar ba, kana kabari, ka diddigi, ka ratattake, an ɗora wasu a kanka, kaiwa baka san adadinsu ba, Allah ne kawai ya sani. Yanzu makabartan wannan ba haka yake ba, wani wajen an faso ma sai kun gudu saboda warin da yake ciki. Dan adam ya fi komai wari yayin da ya bar duniya. Shi yasa kawai mu tsoraci Allah. Duk wani abin da muke ran ne kawai ba, da an zare shi gangan jikin ta zama aikin banza. Kaga mutum yana nuna kafafa da isa, ran ne da aka bashi kuma aro. Yanzu ka duba shugabannin ƙasar nan tamu, wanda imaninsa yana da rangwami, don rashin imanin in mala'ikan yanzu sai ya tafi da su, don azabar da za su yi wa mutane. Allah ya isar mana, ya kawo mana ɗauki. Malam muje. Rida'atu ko sallallahu alaihi wasallam, shayar da shi sallallahu alaihi wasallam, wa arda'atuhu sallallahu alaihi wasallam Thuwaybatu jariyatu Abi Lahab. Mun gama da wannan. Wa arda'at ma'ahu Hamza bin Abd al-Muttalib wa Aba Salma Abdullah bin Abd al-Asad al-Makhzumi, wa arda'atuhum bi laban ibniha Masruh. Nan an shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da Hamza. Hamzan nan yana cikin ammi baffani na manzo sallallahu alaihi wasallama ko?
Tunda dan Abdulmuttalib ne ko? Abdulmuttalibi shi kuma yana cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ammi ne wannan, tare aka shayar da su. Malamai suka ce tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama ya girma Annabi, akalla suka ce shekara 2 zuwa 4 ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam Hamza. Sannan Hamza ya halarci ghazwatu Uhudin, da shi aka yi yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu kuma an yi shi bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 3 ne. Da haka Hamza yana cikin babbanin manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗan uwan shayarwarsa Suwaibatu ita ce ta shayar da su. Sannan Abu Salma Abdullahi bin Abdul Asad al-Makhzumi, shi ma an shayar da su tare da manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan Abu Salama yana cikin manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama. Mahaifiyarsa ita ce Burra bintu Abdul Muttalib, mahaifiyar Abu Salama kenan. Wa hiya khalatu Rasulillahi sallallahu, gaggon Annabi ce sallallahu alaihi wasallama. Matarsa ita ce Hindu bintu Abi Umayya, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake ce mata Ummu Salama. Abu Salama nan shine mijinta na farko. Lokacin da Abu Salma bayan karɓar musulunci ya yi hijira zuwa Habasha, hijira biyu, daga Habasha sai hijira kuma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud da Badar duk da shi aka yi. Sannan da ya zo cuta ta mutuwa, akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, ya gaya wa Ummu Salma ya ce ta riƙa masa wannan addu'ar, saboda ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su idan wani ciwo ko bala'i ya tinkaro su. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Ubangiji, ka ije mun, ka yaye mun wannan musiba, ka kuma bani alkhairan da yake cikin ta na lada. Allah ta'ala ya sa Ummu Salma ta yi masa wannan addu'ar. Sannan a wannan lokaci ya cika bayan mutuwarsa, Ummu Salma saboda kyautatawarsa shi Abu Salma ta shiga tashin hankali, ta shiga firgici, ta shiga razana saboda rabuwa da shi, saboda mutum ne mai karamci, mutum ne mai mutunci, mutum ne kuma mai sauke nauyin da Allah ta'ala ya dora masa. A wannan lokacin har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da ita wannan addu'a. A lokacin dai bata samu ta yi ba, kamar yadda malamai suke faɗa, sai bayan da ta tafi a gaya mata wannan fa Annabi ne, lokacin ma bata san shi ba. Ta bi shi ta ba shi haƙuri, ya ce ta je ta ci gaba da addu'o'i, Allah ta'ala ya canza mata wanda ya fi Abu Salma. Don cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ƙyale ni da irin musibar da ta same ni, baka san musibar da raɗaɗin da nake ciki ba na mutuwar mijina. Sai ce ki roki Allah ya ji kansa kuma ya canza miki wanda ya fi shi alkhairi. Da ta yi wannan addu'ar, bayan gama iddata, Annabi ya tura cewa yana so zai aure ta. Ko an san wannan tarihin. Lokacin Ummu Salma da Annabi ya tura mata, sai ta gaya masa abubuwa guda uku ko? Na farko ta ce ita ba yarinya ba ce, na biyu kuma tana da 'ya'ya, na uku tana da tsananin kishi, ba ta son haɗa miji da kowace mace a duniya. Ta yi ta haka ta rayu, kuma tana da kishi, ba ta iya ganin mijinta yana da wata matar ba. Sai Annabi ya dawo mata da amsa uku shi ma. Ya ce na farko, shi ma ba yaro ba ne. Na biyu, ‘ya'yanta ‘ya'yansa ne, ai shi rasulun ne wa nabiyun ilan nasi kafa. Allah ya koshi duk duniya al'ummarsa ce, da haka kowa yana ƙarƙashin tutarsa ko? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son ka akan yadda iyayenka suke son ka. Shi sa da aka ba Anas zaɓi, aka ba Zaidu kai zaɓi, Zaidu bin Thabit, cewa yanzu zai yana so ya koma gidan iyayensa ne, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi ko shi ya aurar da shi ba, ko kuma zai ci gaba da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, shi yana nan a gidan Annabi, gidan karamci, ai ba wani gida a duniya da ya fi wannan gidan. To don haka a taƙaice dai an yi auren, kuma sun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma tare za su tashi a lahira aljanna tare da Ummu Salma. Ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallama gudunmawa mai yawan gaske.
Duka matekunsa yana shawara da su. Da kai ma ka riƙa shawara da matarka akan duk abin da ya taso maka, kada ka riƙa ɓoye mata wasu abubuwan, sai abin da ka san idan ka faɗa akwai matsala. Ba kama albashi ba ne ko? Yau ya ga ɗan albashi baya ɓoye wa matarsa. Eh, la'alla ma daidai inda alat ɗin yake shigowa zai ɗan sa kod ya rufe saboda kar ta gane an yi albashi. Akwai matar da ta ji an yi albashi, to daman ta ciwo ba suka ce, to na karɓo kaza, na karɓo kaza, yanzu kuma ina so kai mana kaza, kai mana kaza. Ba ta da kirki dai mana, ba ta ganin halin da ake ciki. Ko da kuɗin za su kare a bukatunta, to ita ba ruwanta. Ka kuma wannan ba daidai ba ne, wannan ya halatta ka ɓoye mata. In an yi ma sai ka ce ba yi ba, an dai da ɗan ragowa abinci a yi ta jalabtawa, ka ɗan makale kuɗin su kai ɗan wani lokaci yadda za ka iya bushashar abubuwa. Ban kuma ce ka tsananta ba ko liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, Allah haka ya ce ko wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Duk wanda Allah ya yalwata, ya yalwata wa iyalinsa. Duk wanda Allah ya takaita, ka ba su daidai da abin da Allah ya baka. Rabo ne na Allah ko. To da haka wannan shine Abu Salma. Wa arda'atuhum bilabni binha Masruq. An shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hamza da kuma shi Abu Salma da nonon da aka shayar da Masruq, shine dan Suwaibatul Aslamiyya ko ɗanta ne lokacin tana shayarwa. Su Larabawa musamman wanda suke a ƙauyuka, ku duba tun lokacin mutumin ƙauye ya fi na birni lafiya ingantacciya har yau kuma, saboda shi ci masa mai kyau ce tatacciya, ‘ya'yan itatuwa ne da abin da ya kama da haka na abincin mutum na tale-tale, kafin a garwaya mana abincinmu da harkar taki da wannan gubar, a zo a zuba abu a mai yake gwangwani, a zuba abu a ce zai wata kaza bai lalace ba, an samun kemikal da waye ka ci, dandanan zai ga mutum shekarar 20 ya zama kamar ɗan shekara 60, ya ragwargwabe, ya lalace, ya ratattake, ya daddage, kaga ya yi furfura, duk ya yi fita hayyacinsa. A yana ganin haka ko kaga ɗan shekara 40 kamar ɗan shekara 80 haka. To amma za ka sami ƙato a ƙauye a ce ma shekararsa 20, sai haɗa ku da kai da yayanka da ƙanin kai zuba a kafaɗa ya ci gaba da tafiya. To da haka su ma a lokacin, tun lokacin jahiliya kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayan haihuwarsa, Larabawa suna da wata al'ada ta shayarwa. Idan kika haifi ɗa, akwai wadda za ki iya ba ta ki biya ta ta shayar miki da ɗanki har lokacin da zai zama an yaye shi. Shekara nawa ne aƙalla? Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da ɗaukan cikin mutum da shayar da shi wata 30. Wata 30 shekara nawa kenan? Shekara 2 da rabi. To kaga akalla a shekara 2 ko dab da shekara 2 ana shayar miki da ɗanki. To lokacin Suwai ba ita ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka dawo da shi gurin mahaifiyarsa bayan an shayar da shi, ta ci gaba da ɗaukan gabarar tarbiyyarsa da kula da shi. A wannan lokacin kuma bayan ta bar duniya, daman suna tare da Aminatu bintu Wahab, ita kuma sai ta ɗau gabarar tarbiyyar Annabi da kuma kulawa da shi. Daga nan sai waye? Kakansa Abdulmuttalib ya ɗau gabarar tarbiyya da kulawar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi gudunmawa sosai, har Annabi ya yi baƙin ciki da takaicin mutuwar kakansa da ya mutu a cikin addinin da ba na musulunci ba. Har yake cewa zan tsayi gaba ga Allah in ta nema ma gafara na cewa Allah ya yafe maka, Allah ya ma rahama, ya sa ka aljanna, malan unha, matsawar Allah bai hana ni ba. Ya riƙa nema masa gafara sai da Allah ta'ala ya ce mai kul, kowaye ya mutu ba bisa milla ta musulunci ba, to babu rahama ba gafara, wuta ce sakamakonsa. To don haka lokacin da zai bar duniya ma yana cutar ajali, Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ya zauna kusa da shi yana ce masa ka furta kalmar shahada, zan tsayi gaba ga Allah in dai ka furta ta, in roƙa ma Allah ya yafe maka. Sauran su Abu Lahab da sauran suna cewa a targaba an millata Abdul Muttalib, Shin yanzu za ka bar addinin iyaye da kakanni? Karka yadda da wannan yara. Annabi yana samar kalma suna kar ka yadda. Ƙarshe ce shi zai mutu akan addinin da yake, kuma ya cika akan haka, kuma ya hasarar rayuwarsa. To don haka Masruq shine dan Suwaiba. To a wani lokacin musamman ƙauyawa mata suna bullowa daga ƙauye su shigo cikin birnin Makka da Madina don neman shayarwa. Mace idan tana shayar da ɗanta sai ta zo ta ɗauki ‘ya'ya biyar huɗu ta riƙa haɗa su ta shayar, a riƙa biyan ta duk wata. To haka aka yi, al'adar Larabawa ce kuma al'ada ce mai kyau, babu laifi. Amma duk wanda zai shayar da ɗanka ka tabbatar da tarbiyyarsa. Kuma duk wanda aka shayar da shi tare da ɗanka ya zama akhur rida'a kenan, ɗan uwan shayarwa, babu aure tsakaninku da su. Eh, idan kaga yanzu ni da kai aka shayar da mu ba uwa ɗaya ba, ba uba ɗaya ba, ba zan auri ƙannanka ba, ba za ka auri ƙannena ba, haramun. Saboda jini ya haɗa mu shine na me? Na shayarwa. Da haka ba iya jini na uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ba ne kawai yake haɗawa, har da shayarwa. An fahimta ko? Lokaci yayi. Wa arda'atu Halimatu binta Abi Zuwaini as-Sa'diyya. Wannan ga babban sharhi da malam yayi akai, ina jin za mu biyo shi idan lokaci zai ba mu dama. Ita Halima binta Abi Zuwayb Abdullah bin al-Harith bin Shajna bin Jabir as-Sa'di al-Bakri al-Hawazini min ummahatin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi rida. Tana ɗaya daga cikin wanda suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato iyayensa mata. Don haka kanat zawjatul Harith bin Abdul Uzza, ai an gagun ko, ita ce matar al-Harith bin Abdul Uzza as-Sa'di min badiyatul Hudaybiyya, daga wani gari ƙauyen Hudaybiyya. Hudaybiyyan nan shine wani waje, malam ya ce tsakanin Makka da Jidda yake. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da kafirai, aka yi sulhul Hudaybiyya tare da kafirai. Bayan shekara 6 da yin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sulhu tsakanin Annabi da kuma kafirai na cewa ba cutarwa, ba cuta, ba cutarwa. To don haka wa kana al-murda'at yaqdimna ila Makka min al-badiya li irda'ati al-atfal. Wannan shine bayanin da muka yi a baya cewa masu shayarwa suna zuwa daga ƙauyuka cikin garin Makka ko Madina don su nemi 'ya'yan da aka haifa don su shayar da su. Wa yufaddilna man yakuna abuhu hayyan libirrihi, suna fifita wanda babansa yana raye aka haife shi saboda yana musu kyauta mai yawa. Da haka idan suka zo shayarwa ma aka ce to wannan kafin a haife shi babansa ya rasu, ko ana haihuwarsa babansa ya rasu, ba za su ɗauka ba. Saboda idan sun ɗau wanda babansa yana raye zai riƙa yawan yi musu kyauta bayan wancan mai albashin da aka sa na wajibi, zai kula su ma da su dai kenan sosai. Illa anna Muhammadan kana yatiman, sai suka tarar a wannan lokacin an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi maraya ne, babansa ya rasu tun kan haife shi. To ya za a yi? Matat abuhu Abdullahi fatasallamatu Halimatu min ummihi Amina. Halima sai ta zo ta karɓe shi, kowa ya ƙi karɓarsa saboda ana ganin ba wani ihsani da za a samu mai kyau. Halima sai ta ce ni zan karɓe shi. Wa nasha fi badiyatin bana Sa'ad fil Hudaybiyya wa atrafiha. Suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana shayar da shi a wani gari, wani ƙauye a cikin Hudaybiyya da gefen garin Makka ke. Thumma fil Madina, sannan ta dawo da shi garin Madina. Wa adat bihi ila ummihi, ta dawo zuwa ga mahaifiyarsa bayan gama shayar da shi. Wa matat Amina wa umruhu 6 sinin. Kun ga dai an maida mu waccan abin da malamai suka faɗa cewa mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara mai 6. To nan ma gashi nan mahaifiyarsa ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 6. Fa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib, sai babbansa kakansa kai Abdul Muttalib ya ɗau gabarar ci gaba da tarbiyyarsa da kulawa da shi.
Wa qaddamat Halimatu ala Makka ba'da an tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Khadija. Halima bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyida Khadija, sai ta dawo garin Makka. Wa shakat ilaihi aljudab, sai ta kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsananin rayuwa da take ciki, shine judab, talauci da suke ciki. Ai mahaifiyarsa ce tunda ta shayar da shi ko, to yanzu talauci ya same su mummuna. Sai ta zo take kokawa Annabi cewa yanzu fa muna cikin wani yanayi, ka taimake ni mana. Fa kallama Khadija, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je magana da matarsa Khadija bi sha'aniha, da sha'anin da Halima take ciki na wannan tsananin rayuwa, ya tausaya mata. Fa aqata 40 shatan, sai Khadija ta ce a ɗauko awakai guda 40 a bata a cikin dukiyarta. Dama mun san mace ce wadda take mai kuɗi, ‘yar kasuwa ce ta gaske, ko tana da dukiya. Kanat min ashrafi Makka wa Madina, tana cikin manya-manyan mata da suke a garin Makka da Madina masu dukiya. Sai ta ce ya Rasulallah, saboda ai ta shayar da kai, mahaifiyarka ce, cikin dukiyar da nake da su ta dabbobi a ɗauko guda 40 a kaɗa mata ta tafi da su. Waye zai iya wannan zamani? Gaskiya da kamar wuya ko? Sai ka wayi gari gaskiya ko babanka ne zai wuya dabbobi guda 40 ya ce kaɗa suka ci gaba da tafiya, na baka halak malak, iya sai dai ya ce kula mun da su ko? Amma da saboda su kyauta shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta tarbiyyarsa kai, ku bayar Allah sai ya kara. Manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun Allah yana saukar da mala'iku guda biyu ko? Ɗaya yana kira, ya Ubangiji duk mai bayarwa ka ƙara haɓaka dukiyarsa, ka sa mata albarka. Ɗayan kuma yana addu'a, ya Ubangiji duk mai hanawa yana da shi, ya hana al'umma, ya ƙi yalwatawa, Allah ƙara mai talauci da ƙuncin rayuwa. Shi sa za ga mutum ga kuɗin amma yana cikin damuwa, saboda me? Ba ruwansa da Allah, baya taimako, walau makwabta, walau masallaci, walau mabukata, walau aikin Allah, ba ruwansa. In an ce aiki na Allah ne ma shi gani yake asara ce. Wani da za ku yi ƙungiya kun ga yana da dama, ku ce masa gashi da Allah wata makaranta ce muke so an fara ginawa, ‘ya'yanmu na talakawa suna amfana kuma amma ruwa yana hana su karatu, da rufi kawai muke so a yi mana, kar ma ka yi filasta. Sai zai a banza na samu kuɗin. Wato ku wayannan malaman kun zo da dabarun ku kawai ku cinye mun kuɗi ko? Wato ba ku san da yadda na samu kuɗin nan. Ya riƙa zagi kenan yana cin mutunci. To gaba ta malam ko in ce Alhaji ai taimakonka aka yi, riƙe dukiyar taka, ran da ka mutu za ka yi da na sani a kanta. Allah ya raba mu da na sani. Na'am. Wa qaddamat ma'a zawjiha ba'da an-nubuwa fa aslama. Bayan ta gabatar da wannan sai suka zo tare da ita da mijinta kawai suka karɓi musulunci saboda kyautatawa. To haka fa ake so. Ita da mijinta gaba ɗaya suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karɓi musulunci. Waja'at ila Annabi sallallahu alaihi wasallam yawm Hunain, sai ta dada dawowa wani lokaci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Hunain. Wa huwa ala Ja'rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wani guri da ake kira Ja'rana, wa huwa makanun baina Makka wa Ta'if, wani guri ne tsakanin Makka da Ta'ifa. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa ya zauna. Faqama ilaiha, da Annabi ya gano ta sai ya miƙe saboda girmama ga mahaifiyarsa nan ta to. Wa basata laha rida'ahu, sai Annabi ya ɗauko mayafinsa sai ya shimfiɗa mata, ya ce ta zauna. Fa jalasat alaihi, sai ta zauna akan mayafinsa. Wannan mayafin fa shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa. Abu Huraira bayan an gama karatu a majalisi ya ɗauka ya yafa a bayansa, ya ce tunda na yafa wannan haddata ta zama mai ƙarfi, duk abin da Annabi ya faɗa na haddace. Kokawa Annabi ya ce ya Rasulallah, na zo majalisinka aka yi karatu, duk abin da ka karanta na fahimta na gane, amma da an tashi sai in mace kwata-kwata ba zan iya kawo komai ba.
Annabi ya ce masa, to goban an zo karatu zan shimfiɗa kyalle na a tsakiyar inda za a yi karatu, da an tashi albarkar karatu za ta sauka a kai, ka ɗauka ka yafa wannan mayafi. Ya ɗauka ya yafa. Ya ce tun daga nan duk abin da annabi ya faɗa kamar mayan ƙarfe ƙwaƙwalwarsa take, ya haddace. Shi sa sai da ya zama gagara badau, kwankwasa gidan sahabbai yake irin su Sayyidina Umar, Usman, Ali, ya ce ku ne kuka riga mu shiga musulunci, me annabi ya faɗa kafin mu shiga? Sai su ce annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Da sun faɗa da ya haddace, ba sai an ƙara biya masa ba, ko ya ƙara tunawa ko ya dawo ya tambaye su, ya haddace. Don haka albarkar zama da annabi sallallahu alaihi wasallam ke. Annabi ya shimfiɗa mata ta zauna saboda karamci. Kaga shi sa Bahaushe yake cewa me shimfiɗar fuska ta fita tabarma. Eh, walaha ruwayatin an annabi sallallahu alaihi wasallama rawa anha Abdullahi bin Ja'far, ita ma ta rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarta, wanda Abdullahi bin Ja'far ya rawaito hadisin da ita ma ta taɓa rawaitowa daga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ruwayar hadisai ingantattu. An kawo shi a al'alam da Zarkali ya kawo shi a mujalladi na biyu a hadisi mai lamba ta 272. Wannan dai shine a taƙaice abinda ya shafi shayar da annabi sallallahu alaihi wasallama da irin gwagwarmayar da ya a rayuwarsa. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala saboda lokaci, don mun dawo Allah ya raya mu wani satin sai mu tashi a shafi na 29. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.